Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘'yan uwa masu sauraro. To, yau ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Dr. Nawwara. Dr. Saif ya kirawo ni, jikina duk a sanyaye na isa ofis ɗinsa. Dr. Nawwara, da ƙyar na amsa masa, idanu Bismillahirrahmanirrahim. Idanuna sun kumbura sosai, sai da ya fara yi min nasiha sannan ya fara magana kamar haka. Mahaifiyarki jininta ya hau har 230 saboda wani tunanin da ya dame ta, har ta kai ga ya saka ta a cikin irin wannan halin, don haka sai ku kula da ita yadda ya kamata har ta samu sauƙi. Sai abu na gaba, mahaifiyarki ta haɗu da cutar nan ta yoyon fitsari a sakamakon doguwar naƙuda da ta daɗe tana yi. Ƙarshe kuma ta haihu a gida. Gaskiya kwananta ne bai ƙare ba, amma tabbas yadda jininta ya hau kamata ya yi a ce ta haihu a asibiti ba a gida ba. Duk da na san ke likita ce, amma ko babu komai mahaifiyarki ce, ba za ki iya amsar haihuwarta ba. Dr. Saif ya ɗan ja numfashi sannan ya ce, kada ki saka tunani a ranki saboda wannan matsalar, dukkanin abin da na lissafo ba wani abu ba ne, matuƙar akwai kula da shan magani sai ki ga sun tafi a ƙanƙanin lokaci. Magunguna ya rubuta sannan ya je ya siyo da kanshi ya kawo min. Na yi mishi godiya, su Yanyala ma suna ta godiya. Har lokacin ban ga mahaifina ya zo asibitin ba, duk da na gaya masa tun muna mota, amma har yanzu kusan 3 hours bai zo ba. Kuma na san yana gari don bai yi tafiya ba. Abin da Nawwara bata sani ba, mahaifinta yana gidan a lokacin da suka fito zuwa asibiti. Har sanda ya leƙo ta taga ya gansu, abin ma bai dame sa ba ko a jikinsa, ya ci gaba da masha'arsa da wata budurwarsa mai suna Linta. Sai da mamana ta yi kwana 5 a asibiti sannan aka sallame ta. Alhamdulillah, a yanzu komai ya yi sauƙi, ya yi ƙasa sosai. Yoyon fitsarin ne ya yi saura, shi ma kuma a kaso 100 yanzu saura 50. Yara sun yi ɓulɓul da su gwanin ban sha'awa. Ranar da muka dawo, 'yan uwa da abokan arziki suna ta zuwa duba mamana, saboda asibitin ba kowa ne yake shiga wajenta ba, saboda ana son BP ɗinta ya yi ƙasa. Yayan mamana da matarsa su ma sun zo da 'ya'yansu duka, Khalil, Munira, Fanan da Suraj. 'Ya'yansa huɗu, kuma a ciki Fanan ce sa'ata, Munira kuma ta yi aure tana Abuja, sai Khalil yana so na sosai, ni ce kawai bana bashi fuska, saboda na lura zaman a cikin Turawa da ya yi ya saka shi ya koyi halin banza irin nasu, shi ya sa ma na fita shirginsa. Akwai abin da yake matuƙar ɗaure min kai da mahaifina. Tunda mahaifiyata ta haihu sau ɗaya ya shigo ya yi wa yara huɗuba, bai ƙara shigowa ba. Lanta kuwa tana ta masifa, wai wallahi tunda take bata taɓa ganin mijin irin mahaifina ba. Wai baya kulawa da mamana. Ni dai kawai jinta nake yi. Sai dai ni a tawa zuciya ina zargin mahaifina da wasu abubuwa, sai dai ni kaɗai na bar wa kaina komai. Yanzu mamana ta warke sosai don har yoyon fitsarin ya tafi. Ni kuma na koma bakin aikina, soyayya tana ƙara nisa tsakanina da Dr. Saif. Don har ga Allah a yanzu na shirya yin aure, ba kamar da a can baya ba da na tsani aure. Tun wani abu da ya shuɗe a tsakanin mahaifina da mahaifiyata. Sai dai har yanzu Dr. Saif bai tanka min ba akan yana so na. Ni ma na ja bakina na yi shiru, don ko babu komai ni mace ce, shi kuma namiji, akwai kunya. Ranar Lanta ta ce in shirya zan raka ta unguwa, amma kamar 7 na safe za mu tafi. Ranar da bani da aiki na samu mamana a ɗaki tana ta faman rabzar kuka kamar ƙaramar yarinya. Hankalina ya tashi sosai don tun da nake da mahaifiyata ban taɓa ganin ta tana yin kuka makamancin hakan ba sai yau. Da sauri na matso kusa da ita ina cewa, mamana, menene? Me aka yi miki? Me yasa kike kuka? Duk a lokaci ɗaya na yi mata wannan tambayar. Kawai sai na tsinto muryarta tana cewa, Nawwara, na daɗe ina shaƙar baƙin ciki a gidan nan, amma ban taɓa gaya wa kowa ba saboda ina matuƙar son mahaifinki wanda duk abin da zai yi min ba zan taɓa ganin laifinsa ba. Sai dai ni kaɗai na san halin da zuciyata take ciki, domin ba zan taɓa fallasa sirrin mahaifinki ba. Daidai lokacin Hassan ya tashi daga bacci, wanda muke ce mai Ahmed, Hussein kuma Kabir. Kusan a tare suka fara kuka. Na.
Na ɗaukar mata Kabir don shi mutum ne mai haƙuri. Ta ɗauke shi ta fara bashi mama har ta gama, sannan ta ɗauki Kabir shi ma dai ta shayar da shi. Muryar Lanta na ji a falon mama na ta ƙwala min kira. Da gudu na fito don na san halin Lanta. Yanzu za ta ce na zo ɗakin mama na maƙale. Gudun kada in ja wa mama na magana na fito da gudu. Tafiya muke yi sosai don har na fara gajiya da tafiya, don haka na ce, "Wai ina za mu? Wannan tafiya haka?" Harara Lanta ta galla min sannan ta juya tana mita. Ni dai magani zan nemar wa mutum, saboda sun ga za mu je neman magani shine za su ce sun gaji. Don kusun uwasu to sai an je inda in ji ta mugunta. Ta faɗi haka tana murguɗa baki tare da juyawa. Na gane abin da take nufi, wato aljanu ba za su bari a yi magani ba. Dariya na saka ni ma na juya har muka iso wani ƙauye. Waya na ga Lanta ta ɗauko tana ce min, "Ki dubo min lambar Hansai, wato Hafsatu wacce ta yi aiki a gidanmu." Kiran farko ta ɗaga kamar dama ta san ita ake nema. Sai kuwa ga ta ta fito tana ta sauri har da haɗa hanya. Tana zuwa muka gaisa sannan ta tambayi direban motar tamu, ya san ƙauyen Ancau? Ya ce eh, ya sani. Sannan muka ƙara ɗauka sai Ancau. Wata bukka na ga su Lanta sun nufa bayan mun fito daga motar, don haka ni ma sai na bi su ina ɗarɗar. Lanta ta juyo ta galla min harara tana mitar in yi sauri in taho, ba siyar da ni za su yi ba. Bukkar babba ce sosai kuma da alama akwai mutane a ciki. Sallama muka yi wa malamin sannan ya ce mu jira ya sallami wani bawan Allah. Sai da muka yi kusan minti 10 sannan ya fito. Gabana ne ya yi wani mummunan tashi faɗuwa ganin mutumin da na gani, abin ya bani tsoro sosai. Tsananin razana na yi don ganin wannan mutumin da ya zo asibiti shi da matarsa a kan matsalarsa ta rasuwar matansa. Ko kafin in gama tunani har ya tafi. Harara Lanta ta galla min sannan ta ce, "Zauna mana, ko kuma kin ɗauka gidan yankan kai na kawo ki?" Ta faɗi hakan tana hararta. Tun zuwan mu wajen gabana yake faɗuwa, amma na daure na zauna ko don gudun ɓacin ran kakata Lanta. Amma me yasa da na ga wannan mutumin da ya fita yanzu gabana yake faɗuwa? Babu amsa, don haka gwara in manta da shi. Tsinkayo muryar Lanta na yi tana cewa, "Wallahi Nawwara, idan baki saki jikinki ba sai na saɓa miki. Sai faman tunani kike kamar wadda aka ce iyayenta sun mutu, to wallahi ki mai da hankalinki." Gyaran murya malamin ya yi sannan ya kalle ni ya fara tambaya ta kamar haka: "Yaya sunanki? Shekararki nawa?" Duk a lokaci ɗaya ya fara yi min waɗannan tambayoyi, sai na fara ba shi amsa. Sunana Nawwara, shekarata 24. Wani allo ya ɗauko ya fara rubutu, a ɗan lokaci ƙanƙani ya gama rubutun ya wanke shi a cikin wani ƙoƙo sannan ya miƙo min ya ce in sha. Na amsa na kafa kaina na fara sha har na gama sannan na miƙa mai. Ya ba wa Lanta wani turare da wasu magunguna har da wanda zan yi lalle da shi. Ya ce, "Insha Allah komai ya zo ƙarshe. Nauyin bakin da manema na suke wajen bayyana min son su a kaina to yanzu za su daina insha Allah." Lanta ce ta buɗe jakarta ta ajiye mai kuɗin sadakarsa sannan muka tafi. Tun akan hanya tsigar jikina take tashi har muka je gida. Muna zuwa Lanta ta ɓoye maganin a wajenta, wai duk lokacin da zan yi in zo wajenta in yi. Don ta ce mahaifiyata ce take ɗaure min gindi. Don mahaifiyata irin mutanen nan ne wanda ba su yarda da boka ko malam ba. Ba komai ne ya bani mamaki ba sai Dr. Saif da ya kirawo ni a ranar sannan ya tabbatar min da yana so na. Wani irin daɗi ne ya lulluɓe ni tare da wani mugun son Dr. Saif. Don namiji ne a cikin maza, kyau, addini, ilimi, kuɗi, nagarta, tarbiyya, duk ya haɗa su waje ɗaya. Yarima Jalal. Wani gida na hango mai kyau da tsari, fat kusan biyar ne a gidan, kuma dukkansu fentin su fari ne ƙal, gwanin ban sha'awa. Ga bishiyu da flowers masu kyau da ɗaukar ido, kuma kana ganin gidan ka san gidan sarauta ne. Yarima Jalal na hango yana tafiyarsa ta ƙasaita har ya iso wani sashi wanda shi ne mafi kyau da tsaruwa a cikin gine-ginen. Sallama ya fara yi sannan ya shiga. Wani dattijo na hango wanda ba zai wuce 62 years ba, yana zaune ya kishingiɗa wani tuntum yana duba wasu takardu. Yana ganin ɗan nasa ya faɗaɗa fara'arsa tare da yi masa maraba. Zama Jalal ya yi cikin ladabi sannan ya ce, "Ranka ya daɗe, ɗazu Ammu ta ce kana nema na, to shi ne na ce bari in zo in ji Allah dai ya sa lafiya, Mai Martaba. Tunda ya fara magana Mai Martaba ya bi shi da kallo so da ƙauna, yana son ɗan nan nashi ko dan yadda a kullum yake yi musu biyayya. Eh to, dama ba wata magana ba ce akan maganar murabus ɗin da nake son in yi, don ka ga kullum shekaruna gaba suke yi ba baya ba. To shi ya sa nake son in bar maka don kai ma ka fara gudanar da sha'anin mulki, saboda kai kaɗai ne ɗana namiji wanda nake saka ran ya gaje ni. To na fi son tun da raina hakan ya faru ba sai bayan raina ba komai ya dagule. Shiru Yarima ya yi yana jin muryar mahaifinsa yana ci gaba da magana, amma a yanzu sam hankalinsa baya wajen don ya yi nisa baya jin kira. Tunani barkatai a cikin zuciyarsa, tabbas idan har aka ba shi mulki a yanzu to akwai abubuwan da za su faru marasa daɗi. Don mahaifinsa su biyar ne suke ciki ɗaya kuma kowa yana son a bawa ɗansa. Bayan wannan kuma ga abubuwa na rayuwa da yawa waɗanda suka shiga rayuwarsa kuma a yanzu yake tunanin hanyar da zai bi don ya gyara su. Muryar mahaifinsa ya ji yana ƙara jaddada mai maganarsa, sannan ya ce ya tashi ya tafi zai nemi ‘yan uwansa akan maganar. Jikin Yarima a sanye ya tashi ya fita ya nufi ɓangaren mahaifiyarsa. A falo ya tarar da ita da aminiyarta matar Baba Yusuf, ƙanin mahaifinsa wato Mai Martaba. Sai ƙaramar ƙanwarsa Hidaya wacce ba za ta wuce shekara 22 ba. Kallo mahaifiyarsa ta bi shi da shi don ta gano tsantsar damuwa a fuskar ɗan nata, duk da a yanzu damuwar ta zamar masa jiki, kuma a kullum addu'a take wa ɗan nata akan Allah ya yaye masa damuwarsa. Hajiya Basira ce ta fara magana tana cewa, Jalal, lafiya kuwa? Me yake damunka? Ta faɗi haka cikin damuwa da ta bayyana a fuskarta. Hidaya ce ta tashi ta gaida Jalal sannan ta haura sama don ba su waje su yi maganarsu. Shiru Yarima ya yi babu alamar zai ba da amsa, don haka Hajiya Basira ta fara yi mai nasiha da haƙuri da rayuwa. Sannan mahaifiyarsa ita ma ta ɗora da nasiha mai ratsa jiki. Sannan ta umarce sa da ya tashi ya tafi gidansa ya huta kuma ya duƙufa da roƙon Allah, ko ma menene Allah zai kawo masa da sauƙi. Har ga Allah baya son komawa gidan, don ya fi masa zama a nan, don damuwar da yake ciki ko da ya koma gida ba zai samu wani sassauci ba, sai ma ƙaruwa da abin zai yi. Suna cikin haka Amina ta shigo, yayarsa ce da take aure a Abuja. Yawanci duk ƙarshen wata a gida take yin sa. Zuwan Amina ba ƙaramin daɗinsa ya ji ba, don Aminas tana matuƙar tausaya wa ƙanin nata halin da yake ciki. Hira sosai ce ta ɓarke tsakaninsa da Aminas, yaranta kuwa suna ta bashi labari tare da saka shi nishaɗi. Yaya, wannan abin fa ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu ma fa muna son 'ya'yanmu su gaji wannan sarautar, don haka gaskiya da sake. Baba Shagari ne ke faɗin haka yayin da yake ta tada jijiyoyin wuya, haka ma sauran 'yan uwan nasu. Mai Martaba kuwa bai ce musu komai ba, daga ƙarshe ya ce musu su tashi su tafi zai neme su. Wannan abin da ɗan uwansa ya yi ba ƙaramin tada hankulansu ya yi ba. Suka tashi suna ta kumfar baki yayin da suka haɗa mitin a tsakaninsu. Gaskiya wannan mutumin ba ƙaramin raina mana wayo ya yi ba, kamar yadda muna ji muna gani aka ɗauki sarauta aka bashi, shi ne yanzu yake son a ba wa ɗansa, to wallahi ba zai yiwu ba. Carab autansu wato Ibrahim ya ce, wallahi ni abin nasa ma mamaki yake bani. Wannan mutumin fa sai mun yi da gaske sannan za mu ƙwato wa kanmu 'yanci, don abin nasa ƙara gaba yake yi. Duk abin da muka yi don kada a ba wa ɗansa sarauta ashe a banza, don yanzu ga shi yana son a ba wa ɗansa. To wallahi ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa. Ya faɗi haka yana mai zare idanu kamar wanda ya ga abin tsoro. Sun tsaida matsaya a bisa shawarar da suka yi. To ni dai Ummun Mahir ban ji shawarar da suka yi ba, domin da za su yi shawarar cillo ni waje suka yi, ni da biro na. Dr. Nawwara. A yau ne aka kawo amaryar mahaifina, sai da aka kawo ta har sashin mamana sannan suka nufi ɓangarenta. Abin mamaki har amarya ta yi kwana 2 babu babana babu labarinsa. Lanta da Yanyala sun yi faɗa har sun gaji, sai a rana ta uku ne ya dawo. Ai kuwa Lanta kamar za ta tsire shi saboda masifa, yayin da ya ba ta haƙuri akan cewa tafiya ce ta taso masa shi ya sa, amma ta yi haƙuri hakan ba zai ƙara faruwa ba. Yayin da Lanta ta titsiye sa sai da ta raka sa har sashin amaryarsa.
A yau ne zan je gidan su Dr. Saif don gaida mahaifiyarsa, don haka tun safe nake shiri don kaya masu tsada na siya musamman da na san yana da ƙannai mata har biyu. Lanta sai tsiya take min. Wani lace na saka ɗinkin buba kalar dark blue, kasancewa ta fara ba ƙaramin amsa ta yayi ba. Sannan na yi ɗauri na na kammala. Gashi na ya zubo har gadon baya, sannan na yi simple make-up kasancewar suruka zan je gaisarwa. Tun daga nesa Dr. Saif ya kafa min idanu har na iso. A zuciyarsa kuwa yana ƙara godewa Allah da samun mata kamar Nawwara, mace mai hankali, haƙuri, tarbiyya, ilimi da dai sauransu. Daman kuma Annabinmu Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya umarce mu da mu auri mai addini. Gidan su Dr. Saif gida ne mai kyau da tsari ga tsafta. Shi ya yi min iso har muka shigo babban falon su. Nan na hango hoton mamansa a manne a falon da kayan lauyoyi. A zuciyata na ce ashe lauya ce. Na zauna sannan ya kirawo Hajiyarsa, wato mahaifiyarsa. Gaishe ta ne cikin ladabi, ta amsa babu yabo babu fallasa, sannan ta ce, amman Hausawa ne ku kuwa? Tambayar ce ta zo min a wani yanayi, don haka na ce a'a, mu buzaye ne. Na faɗi hakan ina mai sunkuyar da kaina ƙasa don kunya. Ina wasa da zarazaran 'yan yatsuna masu kyau da sheƙi. What? Buzuwa fa kika ce? A gidan nan? Kash, zan so ni ma Ummu Mahir in ji me zai faru. Ku biyo ni.
Waiwaye adon tafiya, mikiya mai hangen nesa. Tafiya ta yi nisa cikin nishaɗi da walwala. Sarƙaƙiya ta bayyana a cikin yanayi na sarauta cikin firgita da jimami. Shin ya za ta yi? Ta shiga tsaka mai wuya a wannan gida na sarauta. Tambaya take yi muku masu saurare. Dawa na dace? Shin dawa ta dace? Shahararren tashar nan naku da ke kan YouTube channel mai farin jini, wato Taskar Makaranci, ta tafi ta dawo a cikin littafin nan da kuka saurara ba ta ƙarasa muku shi ba, wato Azal, ya dawo muku a sabon salo. Dawa na dace. Mun tsaya a kashi na 33, za mu ɗaura a kashi na 34. Dawa na dace. Turka-turkar sarauta, sarƙaƙiya da kuma ban al'ajabi. Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren littafi Dawa na dace daga Taskar Makaranci.
Ta sulale jikin ƙofar ta sake saka kanta tsakanin cinyoyinta ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. A ranta tana ta astaghfirullah da ambaton sunan Allah, ayyanawa take yi, Allah kai ne, Allah ka cire min abin da ke raina ya zama kamar bai taɓa.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin Kurma.